رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. A yau muna 12 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, daidai da 22 ga watan March shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda muka saba, yau ma cikin taimakon Allah da ikonsa, Allah ya sake ba mu dama mun dawo domin ci gaba da karatu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan jami'i mai albarka. Kamar yadda muka saba, kafin mu ci gaba akwai tambayoyi guda biyu da wasu bayan Allah suka aiko. Ta farko mace ce take cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya. Amin, almajiri ne wannan. Take cewa wato mijinta ya kasance yana da hali, amma baya ba su abin da zai ishe su na abinci. Wai ya halatta su ringa ɗan ɗiba abincin nasa bai sani ba, domin su ringa ƙarawa suna ciyar da kansu? To, wannan amsa da ta farko shine ya halatta, saboda hadisin manzon Allah. Wata mata ta kawo ƙara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take cewa ya Rasulullahi, mijina yana da hali kuma ma'ajiyar abincinsa a hannun mu take, amma kullum yana ba mu abin da baya isan mu da ni da yarana. Shin ya halatta idan ya tafi mu faki idansa mu ƙara? Annabi ce ya halatta ku ɗibi gwargwadon abin da zai ishe ku, ku da ‘ya'yanki kaɗai. Ina fata an gane. Na haka tunda wannan fatawa ce wadda annabi ya riga ya bayar, to kaga ba ta buƙatar wani ƙarin haske ko ƙarin bayani. Idan akwai ƙarin bayanin da za mu yi a kai, kawai bai wuce abubuwa guda biyu ba zuwa uku. Abu na farko, akwai matan da ba wai ba a ba su abincin da zai ishe su ba ne. A'a, su al'ada su ce suna ɗibar kayan abincin mai gida. Wa'yansu su ɗiba su siyar saboda rashin imani. Domin rashin imani ne. Dan namiji Allah ne kaɗai ya san wahalar da yake sha domin ya kawo muku abin da za ku ci. Idan ku har mace za ta iya ɗiba abincin mijinta ta siyar, to ni na kallon wannan ta cika mara imani, mara tausayi. Wasu kuma suna ɗiba su kyauta da shi, ko su kai gidansu ko su kai wani guri. To duk matar da take ɗibar abincin mijinta ta siyar, ko take ɗiba ta kyauta da shi ba da izininsa ba, to rana da ƙiyama zai ta yi mamaki. Kun san mamakin da za ta yi? Kun san rana da ƙiyama Allah ya ce yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, za mu kira kowane mutane da shugabansu. To mamakin da za ta yi shine ranar kiyama kawai sai ta ga idan an kira shugaban barayi sai ta ganta a cikin jama'arsa. Domin barauniya ce. Kun ga akwai haɗari. Haɗari na biyu shine in dai mace za ta ringa yin sata ko da kayan mai gidanta ne, to insha Allah sai ta haifi ɓarawo. Shine babban haɗarin. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala idan makaranta Alƙur'ani ya ce as-sariqu was-sariqatu faqatu aydiyahuma. Barawo da barauniya a yanke hannayensu. Sai Allah ya fara ambatan barawo namiji. Da haka malamai suka ce a sata namiji shine oga. Da aka zo gurin zina sai Allah ya ce azzaniyatu wazzani, mazinaciya mace da mazinaci namiji. A ɓangaren zina mace ce oga. Duk inda kaga an yi zina to da izinin macen aka yi, in dai ba da ƙarfin tsiya aka yi ba. To amma wani ikon Allah, malamai da suka yi bincike suka tabbatar da qara'inal ahwal. Abin da ake nufi wani abu ne wanda zaka ga ba aya bace ba hadisi ba, amma yau da gobe ana ta gwadawa ana ta gwadawa ba a taɓa samun saɓani ba.
Sai aka gano cewa ba a yin gadon zina ta mace. Da mutum zai auri karuwa, da wahala ta haifi mishi 'ya'ya mazinata. Karuwa da ya ƙarshen zina kenan, sana'a ta kenan ko? Haka kuma ba a yin gadon sata, shi kuma ta ɓangaren namiji. Da mutum zai zama ɗan fashi, to da wahala kaga ya haifi ɓarayi a cikin 'ya'yansa. Amma in dai mace za ta yi sata, to insha Allah sai ta haifi ɓarawo. In dai kuma namiji zai yi zina, to sai ya haifi mazinaci. Domin annabi ya faɗa ko, idan mutum ya yi zina, to shi ma za man zana zuniya bihi walau fi dan darihi ko, duk wanda ya zina sai an yi da shi, ma'ana ko da 'ya'yansa ko da ma bai haifa ba, to za a zo a yi a kewayen gidansa, zunubin kuma yana kan shi. Don haka mata ji tsoron Allah, lalle ya halatta idan miji yana hana mace abin da za ta ci ya ishe ta da 'ya'yanta, ta ɗiba ta ƙara wanda zai ishe ta ita da 'ya'yanta, domin su ne haƙƙinsu yake wuyansa. Amma kar ta wuce wannan, in ta wuce wannan ta shiga cikin hurumin Allah kuma ta zama ɓarauniya. Allah ya sa an fahimta. Sai tambaya ta biyu, shi kuma wani bawan Allah ne, shi kuma yake cewa wai yana son da Allah a taimaka mishi da wani abu da zai dinga yi don neman tsari daga sharrin maƙiya da mahassada, saboda wallahi malam suna damuna. To shi babban dafa'i da kuma neman tsari, ai manzon Allah sallama ya riga ya bayar. Matuƙar za ka riƙe azkar da manzon Allah ya koyar, in za ka kwanta ka karanta falaki da nasi da qul huwallahu, ka tofa a hannunka ka shafa a jikinka. To annabi alaihi salatu wassalam ya ba mu garantin za ka kwana lafiya, za ka tashi lafiya, kuma maki ba zai samu nasara akan ka ba, ko mutum ko aljani. Idan kana karanta ayatul kursi kafa ɗaya za ka kwanta, Allah zai ajiye mala'ika da zai ringa gadin ka har gari ya waye. Naka din mai shari in Allah ya yarda kwalilansa. To wannan, amma wannan ba zai hana kuma mutum ya ci gaba da neman dafa'i da kariya ba, domin shi neman dafa'i a rayuwa wajibi ne. Domin mun ga yadda manzo Allah sallama yake kiran Hassan da Usaini, yana masa addu'a, yana wa'izu kuma bi kalmatillahi tamati min sharri ma khalaqa. Za ga akwai hadisai da yawa da suka kawo addu'o'i da yawa na neman tsari da manzo Allah sallama yake yi. Kaga kenan ashe akwai buƙatar ƙari banda wa'ancan da zaka yi na kwanciya, akwai wardin safe, akwai na yamma, akwai na rana. In zaka shiga kasuwa akwai abin da annabi ya koyar, in zaka hawa abin hawa, in zaka yi tafiya, in zaka kwanta, komai annabi ya riga ya warware mana. Sannan bayan shi kuma babu laifi a ringa bin malamai suna ba da laƙani. Kun san aka ce laƙani ba wani abu ne wai sabo ba, a abin da za a laƙana maka, a yi maka izininsa. Za ga malami yana da wani abu da yake ji da shi, ba abin da zai sa ya laƙana maka wannan abin sai soyayya, ko kuma ka yi masa wata hidima ya ji daɗi, to sai ya baka wannan laƙanin. To shine ake cewa laƙani. To babu laifi a nemi malamai suna da laƙunƙuna wato na yankan shakku. Amma da gaske ne abin da zan ɗan bayar a matsayina ɗan almajiri, akwai wani sirri mai girman gaske, mai ƙarfin gaske na dafa'i, musamman ga wanda yake da garantin akwai wanda suka sa shi a gaba. Ka san akwai wanda za ga wani an sa shi a gaba kawai so ake sai an ga an cin masa. To idan ka san da irin wannan, to ga wani sirri mai sauƙi kuma na yankan shakku. Kullum ka ɗauki carbinka ka dinga karanta Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa kafa 100. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Za ka kaman wasa ko? To wallahi wannan sirrin idan kana yin shi kullum, idan mutum ya matsa maka da ƙiyayya da hassada, wallahi me yasa ba sai ya tafi lahira. Domin me kace? Allah ya me? Allah, Allah, to bai isan ba? To wannan sirri ne na yankan shakku wanda malamanmu ne suka laƙana mana shi. Ai da Hausa, da Hausa, ai Allah ba ina jin kowane yare. Eh, ai shine za ga manzo Allah mana Allah ya isa ai. Ko? Allahumma kfinahum bima shi'ita. Ai Allah ya isan manzon Allah ce. Da saka wannan sirri na Allah ya isa kafa 100, idan mutum ya riƙe ta, to insha Allah idan wasu mutane ke jin tsoron su ko yana jin tsoron sharrin wani mutum, to Allah zai isan masa. Ko mutum zai mamakin irin abin da Allah zai yi. Domin shi Allah abin da yake so shine kawai ya ga cewa ka miƙa lamarinka zuwa gare shi. Shikenan an gama.
Allah ya sa mu dace. To ina jin dama dai wannan su ne tambayoyin. Gashi malam bai karaso ba, to amma dai za mu ci gaba da daga inda muka tsaya insha Allah. A jiya muna cikin suratul Baqara dai har yanzu. Mun zo inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa: am yaquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba lasbada kanu hudan aw nasara qul antum a'lamu am Allah wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin wannan aya bayan ya yi mana bayanai akan abubuwa da suka faru da manzon Allah da sahabbansa da kuma Yahudawa, wanda yake gaya musu cewa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. Aikin mu yana kanmu kuma aikin ku yana kanku, kowa Allah zai saka masa da abin da yake aikatawa. Na haka mu muna masu ikhlasi, muna tsarkake addini zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce am taquluna bitta'i aw bil ya. A ruwayar Hafsu yana cewa am taquluna, mu kuma a kira'an mu ta Warshu muna cewa am yaquluna inna Ibrahima, ko kuma kuna cewa ne cewa lallai haƙiƙa Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Ishaqa da Yaquba da al-Asbat, ma'ana 'ya'yan Yaqubu kenan, kanu hudan aw nasara, sun kasance suna wato Yahudanci, ma'ana addinin Yahudanci, ko kuma suna addinin Nasara. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce a ba haka ba ne. Kul, ka gaya musu ya manzon Allah, ka tambaye su, a antumu a'lamu amillah, shin ku ne mafiya sani dangane da abin da Annabi Ibrahim da Ismail da Ishaqa da 'ya'yansu suke, ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi sani? Amsa shine Allah shine mafi sani. Allah ya kuɓutar da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da wato addinin Yahudanci ko Nasaranci, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya faɗa ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasaraniyan, Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba Nasare ba ne, walakin kana hanifan musliman, shi musulmi ne, wa ma kana minal mushrikin, shi kuma bai kasance mushriki ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, ai babu mafi zalunci daga wanda yake ɓoye shaida wato ainihin daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai ma'ana ba mafi zalunci kamar Yahudawan da suka ɓoye shaidar da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi a cikin Attaura na cewa Annabi Ibrahim ba hanifi ne. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala bai kasance mai rafkana ba akan abin da kuke aikatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tilka ummatun qad khalat, lalle wancanan ka al'umma ce wanda sun riga sun wuce. Annabi Ibrahim ya riga ya gabata, Annabi Musa ya gabata, Annabi Ismail, Annabi Ibrahim duka sun riga sun tafi. Laha ma kasabat, al'ummar da suka gabace su shine abin da suka aikata ina nan a tare da su. Wala kuma kasabtum, kuma abin da kuka aikata kuma yana nan tare da ku. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun, ba za kuma a tambaye ku akan abin da suka kasance suna aikatawa ba. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala a nan yana yin raddi ga Yahudawa, ga Nasarawa da suke danganta Yahudanci ko Nasaranci ga Annabi Ibrahim ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Allah ya tabbatar mana Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, ba Nasare ba ne, sannan bai yi irin bautar da mushrikan Makka suke yi ba, a shi addininsa shine addini hanifi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana cewa babu mafiya zalunci irin Yahudawa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi ga inda Annabi Ibrahim yake, amma suka ɓoye wannan, suka zo suna faɗar wani abu wanda yake ba shi ba. Allah ya ce lallai shi baya rafkana akan abin da suke aikatawa, kuma da abin da suke aikatawa Allah zai musu sakayya. Sai Allah ya ce sai qulu sufa'u. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Allah ce sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha walillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Wannan aya tana daga cikin ayoyi na wato ba da labarin gaibi da Alƙur'ani yake yi ga manzon Allah. Domin wannan aya ta sauka tun kafin a juyar da manzon Allah ya ringa kallon alƙiblarsa, shine alƙiblar kakansa Annabi Ibrahim. Annabi ya kasance a Makka idan zai yi sallah yana kallon Ka'aba. Lokacin da ya hijira ya dawo Madina, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni ya ringa fuskantar alƙiblar Yahudawa, domin ya sami Yahudawa a Madina. Allah Tabaraka wa ta'ala yakan yi wasu abubuwa da yawa don jan hankali da kuma wato rarrashin mutane domin su shigo addinin musulunci. Da haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa Annabi Muhammadu yake kallon Baitul Maqdis, wanda nan ne Yahudawa suke kallo. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ya juyar da manzon Allah ya dawo ya ci gaba da kallon alƙibla ta kakansa Annabi Ibrahim. Da haka sai Allah yake faɗa mishi abin da zai faru idan ya dawo kallon alƙibla kakan nasa. Allah ce sai yaqulu sufaha'u minan nasi, da sannu wawaye daga cikin mutane su ne Yahudawa da mushrikai, za su ringa magana suna cewa ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Me ya juyar da manzon Allah da sahabbansa suka daina kallon alƙiblar da suka kasance suna kallo, shine Baitul Muqaddis, wanda ita suke kallo da suka dawo Madina. To sai annabi Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi umarni, yace idan sun yi wannan tambayar, kul, ka gaya musu, lillahi al-mashriq wal maghrib, ai da gabas da yamma dinna Allah ne, rabbul mashriqaini wa rabbul magharibain, da Allah da gabas da yamma dinna Allah ne. Ma'ana kowane ɓangare idan Allah ya so a kalla ai sallah, to ai nan ma gurin Allah ne. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Allah ce hadi man yasha'u ila siratin mustaqim. Lalle Allah yana shiryar da wanda ya so shiryarsa zuwa tafarki madaidaici, shine addinin musulunci. Domin wanda Allah ya shiryar to shine shiryayye, wanda kuma Allah bai shiryar ba wannan ba yanda zaka yi da shi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan. Allah ce haka nan ya Rasulullahi muka sanya ku kuka zama ku al'umma ne wasaɗan tsaka-tsaki. Malaman tafsiri suka ce abinda Allah yake nufi shine wato al'ummatai wanda suke zaɓaɓɓu wanda kuma suke adalai. Litakunu shuhada 'alan nasi, dan ku zama ku ne shaidu a bisa mutane ranar alkiyama, a bisa isar da manzancin manzanni zuwa gare su. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, shi kuma manzan Allah ya zama shine mai shaida a gare ku. Wannan aya tana nuna daraja ta al'ummar manzan Allah. Sannan wannan aya tana nuna daraja ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ranar alkiyama idan an je an yi hisabi, to kowane al'umma za a kira su da shugabanninsu.
Annabawan kowane zamani da manzanni Allah zai kira su da jama'a su. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira jama'ar annabi Nuhu, zai tambaye su, shin mai gargaɗi ya zo muku? To daga cikinsu akwai wanda za su yi musu su ce ma ja'ana min bashirin wala nazir, ba wani mai gargaɗi da ya zo mana, ba mai bishara da ya zo mana. Allah ya ce faqad ja'akum bashirun wa nazir, hakika mai bishara mai gargaɗi ya zo muku. To a nan aka ce sai annabi Nuhu ya gaya wa Allah cewa lalle shi kuma ya isar da saƙo na Allah zuwa gare su. To sai Allah ya tambaye shi su waye shaidarka? Ba wai dan Allah bai sani ba, amma Allah yakan yi haka dan kafa mutane shaida. Sai annabi Nuhu ya ce shaida na su ne al'ummar annabi Muhammad. Ka ji fa isa irin tamu, ba ma nan aka aiko shi, amma mu ne za mu yi masa shaida. Sai mutanen annabi Nuhu su ce a'a, ya za su shaida bayan ba sa nan? Sai Allah ce eh, saboda su ne ummatan wasaɗan litakunu shuhada ala nasi. Sai a tambaye mu, to ku me ya shaida ku akan annabi Nuhu ya isar da sako ko bai isar ba? Sai inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabla an yatiyahum azabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an ubudullaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum. Sai ta karanto aya Qur'ani, inni da'awtu qaumi laylan wa naharan falam yazidhum du'ai illa firaran wa inni kullama da'awtuhum. Su ringa karanto alqur'ani zancen Allah. Idan al'umma suka ji cewa Allah ne ya ba al'ummar Annabi Muhammad labarin abin da ya faru, magana ta kare kuma ta kare ba? Ta kare. A nan sai Allah ya musu hisabi, ‘yan wuta su tafi aljanna, waɗanda suka bi shi kuma su tafi tare da shi, ‘yan wuta su tafi wuta, ‘yan aljanna su tafi aljanna tare da annabinsu. Haka sai a kira annabi Hudu, ko kuma yaya? Idan suka yi musu suka ce bai isa musu da manzanci ba, waye shaida ka? Al'umma annabi Muhammadu. Sai a ce me za ku ce al'umma akan wannan? Sai makaranta alqur'ani, wa ila adin akahum huda qala ya qawmi billahi ma lakum min ilahin ghairu. Mun gama da wannan. A zo Annabi Salihu, waye shaida ka ka isar da manzanci? Ya ce al'umma annabi Muhammadu. A zo gurin al'umma annabi Muhammadu, sai mu ce Allah ya gaya mana, wa ila samuda akahum saliha. To haka Allah zai ringa yi mana ɗaya bayan ɗaya duka, sai mun wanke manzanni da annabawa cewa lallai sun isar da saƙonni. To idan mun gama kuma sai a zo kama ga annabi Muhammadu, mu kuma waye shaidan mu? To shi Allah ce wa yakuna rasulu alaikum shahida. Eh, mai gidan shine shi kuma zai mana shaida, sadiqul masaduqu sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka Allah ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasula. Lokacin da aka dawo aka bar alƙibla daga Baitul Maqdis aka dawo Ka'aba, to bayan Yahudawa suna surete da mushrikai suna zargin cewa wai annabi da kansa kawai yake kirkira yi kaza yi kaza yi kaza, ba Allah ne ya aiko shi ba. To hatta masu imanin a cikin sahabbai wanda sun imani da manzon Allah, sai da Allah ya girgiza imanin wa'insu, kai wasu ma sai suka bar musulunci. La ilaha illallah. Wato shari'a ta Allah ce. Kuma da yawa Allah yakan jarabi mutum, wani mutumin sai ga hankalinsa imaninsa ba iya ɗauka. Shi yasa za ka ga aka ce wata addu'a annabi ya fi a rayuwarsa gaba ɗaya. Ka je ka duba Hayatul Islam. Sai aka ce addu'a da annabi ya fi gaba ɗaya a rayuwarsa shine Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika. Annabi Muhammad fa. Amma addu'a yake, ya Allah ya mai jujjuya zuciya, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Sayyidina Abubakar aka ce duk sallar magariba in yayi, in ya gama karatun, ina jin mai Muwatta ya kawo, yana karanta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Saboda hadarin da yake cikin mutum yana imani zai iya komawa kafiri bai sani ba. To akan wannan alƙibla fa da yawa wasu daga cikin sahabbai ne ma, amma sai da suka bar musulunci. Saboda me? Jarabawa ta fi ƙarfin su. Shi yasa ake ba mu labarin wata mata aka ce da mijinta zai mata kishiya. Mun san su ma a nan imanin su yake. Aka ce ta yi addu'a, ta yi addu'a, sai ta ji an ce an sa rana. Ta tafi gurin malamai ta ba da kuɗi, sai a ce saura wata 2. Ta dinga sai da kayayyakin, sai da kayan ɗakin ta gaba ɗaya suka ƙare. Aka ce ya saura sati ɗaya. Ita kuma ta riga ta iya abin da za ta iya. To shin da abin ya kai ta ƙarshe, shine ta yi sallah a nutse, ta fuskanci alƙibla, take cewa Allah baka son kishiya, ne kuma gashi za ka sa a min kishiya.
To lalle in ka bari aka yi min kishiya, ni ma zan maka kishiya. Aka ce kafin ta wannan sai ta tanadi wani gunkin ta, za ta fara bautar gunki ita ma. To da yake Allah mai iko ne, aka ce a satin amarya ta mutu. Ba ɗaura auren ba. Subhanallah. To wannan kaga sai an tambaye su malam. Da zannan ita ce ta kashe ta, kowa za a yi kenan. Kaga wato ita imanin ta ne ya kai ƙarshe. Shi yasa kullum ake roƙon Allah, ka ringa roƙon Allah ƙarin imani. Duk jaraba da za ta zo maka, za ka ji koɗar ba za ka yi ba. Allah ƙara mana imani. To sai Allah ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha. Ba mu sanya alƙibla da kake kanta ba illa lina'lama man yattabi'u rasula, sai dan mu bayyanar da wanda yake bin manzon Allah da gaske ke gaskata manzon Allah. Mai manyan qalibu ala aqibaihi, da kuma wanda zai iya komawa zuwa inda ya baro na kafirci. Kuma an yi hakan, an samu wasu sun bar addinin musulunci sun koma kafircin su kamar yadda suka baro. Wa in kanat lakabiratun, ko da dai wannan al'amari na juya alƙibla abu ne wanda yake babba akan mutane. Kuna kaza a ce ku koma kaza, kuna kaza a koma kaza, ba kowa ne imaninsa zai iya ɗauka ba, illa alal ladzina hadallah, sai wanda Allah ya shirya. Allah ka shirye da mu. Wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah ya ce lalle haƙiƙa Allah bai zamo yana tozartar da imaninku ba. Wanda suka yi sallah a Baitul Maqdis, ladan su yana nan, Allah ba zai tozartar da ladan su ba, ladan su yana nan tabbatacce. Inna Allah, haƙiƙa Allah Ubangiji, la ra'ufun, lalle mai rangwame ne, rahimun, mai rahama ne, mai jin kai, bin nasi, ga mutane, musamman waɗanda suka imani da Allah, suka imani da manzon Allah. Sai Allah ya ce me?
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
نعم.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
نعم. Allah Tabaraka wa ta'ala ce qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanwalliyannaka qiblatan tardiha. Idan muka duba za mu ga sauran annabawa da abin da suke nema Allah ya musu, to idan suka roƙa sai Allah ya musu, domin da kulli nabiyin da'awatun mustajabatun, kowane annabi yana da addu'a mustajaba wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya alƙawarin da ya roƙa za a bashi, kuma kowane annabi ya yi wannan addu'a kuma an bashi. Za mu ga Annabi Ibrahim shine Khalilur Rahman, ma'ana badaɗin Allah. Shi badaɗin Allah bai taɓa neman a yi mishi wani abu ba face sai Allah ya yi mishi. Shi kuma manzon Allah shine Habibullahi, masoyin Allah. To me bambanci tsakanin Habibu da Khalilu? Akwai bambanci. Shi Khalilu duk abin da ya roƙa za a yi mishi. Shi kuma Habibu kafin ya roƙa ake mishi. Ina fata ana ganewa. Domin shi Annabi Ibrahim a cikin annabawa da manzanni kaf ba sama da shi sai Annabi Muhammad. Shi yasa aka ce Isa ruhullahi. Ruhullahi, amma annabi fa sai aka ce nurullahi. Kaga nurullahi yana gaba da me? Ruhullahi. Aka ce shi kuma Musa kalamullahi. Annabi Muhammad fa Habibullahi, Safiyullahi, Najiyullahi. Ibrahim aka ce Khalilullahi, Annabi Muhammadu Habibullahi. To duka wannan Allah na son ya ringa nuna maka darajar manzon Allah da fifikonsa akan da sauran annabawa.
Sannan wannan aya tana nuna mana bambancin da zaka gane bambancin Habibu da Khalilu. Annabi Ibrahim lokacin da suka buga da Lamaruzu ɗan Kan'an, Lamaruzu ya yi da'awar shi Allah ne. Sai Lamaruzu ya kira Annabi Ibrahim yake cewa ka gaya min yaya Allahnka yake. Sai Allah ya ce Annabi Ibrahim ya ce rabiyal lazi yuhyi wa yumiit. Allah na shi yake kashewa, shi yake rayawa. Ƙala sai shi ma Lamaruzu ya ce ana uhyi wa umit, ni ma ina rayawa ina kashewa. Dan yawa Annabi Ibrahim practical, sai sa aka kira mutum biyu daga gidan kurkuku. Ɗaya ya yi laifi an tsare shi za a kashe shi, ɗaya kuma ya yi laifi bayan wasu ɗan kwanaki za a sake shi. Sai a gaban Annabi Ibrahim sai Lamaruzu ya ce a kashe wanda ya kamata a saki, sannan wanda ya kamata a kashe shi kuma a rabu da shi. Da aka kashe sa a gaban shi, sai shi kaga na raya wannan na kashe wannan. Da Annabi Ibrahim ya fahimci wato Lamaruzu wawa ne, sai ce to fa inna Allah yati bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghribi. To ni Allah na yana fito da rana daga gabas kullum, kai ka fito da taka daga yamma. Yaya? Allah ce fa buhital lazi kafara. To daga nan kafiri kuma sai ya ɗi mota sai rasa yanda zai, don ba zai iya ba. To bayan wannan ta wuce sai Annabi Ibrahim yake so ya tashi daga ilmul yaqin zuwa ainul yaqin. Domin kun san akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. Ina fata ana ganewa. Ilmul yaqin shine abin da kake da sani lalle tabbas ka tabbatar. Ainul yaqin abin da kuma ka gani da idan ka kuru-kuru. An gane? Haqqul yaqin kuma abu ne wanda kai ka ji shi da kanka. Bari in ba da misali. Kai ne ka samu wani aka ce ku yi faɗa kai da shi. Da ka kalle shi ka gan shi wani rushe shi, da ka gan shi a mammurɗe, kai ka san wannan ya fi ƙarfinka. To kaga da ka kalle shi za ka samu ilimin cewa lallai wannan ya fi ƙarfinka. Ka samu ilimi na yaƙini. Ina fata ana ganewa. Don ka so ka koma kuma wato ainul yaƙin, to sai kuma ku zo sai a buga. Kuna haɗuwa sai tafka maka wani mari, sai ka zo ta hajijiya. To nan ka samu ainul yaqin. To in ka so ka samu haqqul yaqin kuma sai ɗaga kai buga ka da ƙasa ya tattaka ka. To nan ka samu haqqul yaqin. Duk duniya in za a ce wannan bai fi ƙarfin ka ba za ka ce a ƙarya ne. To Annabi Ibrahim ya so ya tashi ya koma daga ilmul yaqin ya koma ainul yaqin. Dan haka sai ya tambayi Allah. Sai ya ce ya Allah arini kaifa tuhiyil mauta. Na gaya mashi kana rayawa kana kashewa, amma ina son ka nuna min yaya kake rayawa ya kake kashewa. Sai Allah ya ce awalam tumin, baka imani ba ne? Allah fa ya san ya imani. Sai Ibrahim ya ce a na imani, walakin li yadma inna qalbi, ina son ƙara samun nutsuwa, ina son in samu ainihin yaqin, gani na ido. Sai Allah ya ce to fa khudh arba'atan min at-tayr, to ka je ka nemo tsuntsaye guda huɗu, fasurhunna ilayka summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an summa du'un yati naka sa'aya. Sai aka ce Annabi Ibrahim sai nemo tsuntsaye guda huɗu, kuma tsuntsayen nan sai nemo masu hali irin na ɗan adam. An ce ya nemi zakara, ya nemi menene na da hankaka ko? To shi zakara halin shi da yake da shi ɗan adam shine zakara akwai yawan jima'i, ɗan adam ma haka. Sai hankaka ko mai da ɗan wani naka. Sai jema a ɗawisu, shi kuma akwai son kwalliya. Sai menene ɗayan aka kalla? Abubuwa ne guda huɗu. To da ya samo su kowanne sai ya yanka shi, ya yanke kan. Da yanke kan sai ya sa aka fige su. Da aka fige su aka yi tsaga su, aka cire naman, aka yi filla-filla da su. Sai aka cakuɗa da naman da ƙashin da tsokar aka dandake. Sai Allah ce to sun maj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, ka ɗauki wannan kashin ka sa a wancan dutsen, wannan kashin ka sa a can, wannan kashin ka sa a can. Annabi Ibrahim sai haka. Bayan ya gama sai Allah ce sun maduhun ya ci naka sa'aya. Wannan ayar ma ana amfani da ita ga mutumin da matar shi ta yaji. Ai insha Allah ba sai ka je ba za ta dawo. Sun maduhun ya ci naka sa'aya, amma sai an ba da abin sadaka. Saboda haka aka ce sai Annabi Ibrahim sai haka sai ya riƙe kan hankaka a hannunsa.
Sai ya ce hankaka, kawai sai wannan naman da yake kan wancan dutsen ya taso ya haɗu da wancan, wancan ya haɗu da wancan, wancan ya haɗu da wancan, ƙashin ya haɗu da wancan, haka suka ringa haɗuwa a gaban shi. Sai suka haɗu, sai ga hankaka ba gashi, gashi ma ringa tasowa yana haɗuwa, sai ga hankaka da gashi amma ba kai. Da ya zo ya jona mashi a kan zakara ya ƙi karɓa, ya jona mashi na wannan ya ƙi karɓa, yana jona mashi nashi kawai sai karɓa, sai tashi ya sama. Ya kira zakara shi ma haka, Allah ya ringa haɗa naman da ƙashin da tsokar da jijiyar da fatar da komai a gaban shi. Kaga ya tashi daga ilmul yaqin ya samu ainul yaqin. Ina fata an fahimta. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala yi wa Annabi Ibrahim. Mahallin shahid shine a nan, ai roƙa yayi, ya ce Allah ka nuna min yanda ake raya matacce ko? Sai Allah ya mishi. Sannan Annabi Ibrahim yana addu'a, yana cewa wala tukhzini yawma yub'asun yawma la yanfa'u malun wala banun. Ya Allah kada ka kunyata ni ranar tashin alkiyama, ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani. Nan ma roƙa yayi ko? To Allah ya amsa mishi, saboda Khalilur Rahman ne, in dai ne ma za a yi mishi. To wannan aya idan muka duba ita kuma annabi ba roƙa yayi ba, Allah ne ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, ya ce mu mun gani sa Allah haƙiƙa jujjuyawar idanka a cikin sama, a zuciyarka kana ta fata, kana ta burin ina ma a ce in daina kallon Baitul Muqaddas in koma kallon alƙiblar kakana Annabi Ibrahim. A zuciyar shi ya raya, bai roƙi Allah ba. Sai Allah ya ce fala nuwalliyannaka qiblatan tardaha, to za mu juyar da kai alƙiblar da kake so ka yadda da ita. Naka Allah nan take ce kai fa walli wajhaka shatar masjid, kai juya kalli shatar masjidil haram. An gama ya manzan Allah, mun baka abin da kake so. Saboda haka wannan yana nuna maka shi manzan Allah ba sai ya roƙa ba, Allah yake masa. Sannan ranar alƙiyama da Annabi Ibrahim yake roƙa cewa la tukhzini yawma yub'asun, ita kuma ranar sai Allah ya kira ta da cewa sunanta ma yawma la yukhzillahu nabiyya, rana ce wadda Allah ba zai kunyata Annabi Muhammadu ba. Ba ma shi ba, wallazina ma'ahu, har wanda suke tare da shi, Allah ka sa mu a cikin su. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjid haram, ka juyar da wato fuskarka ta wajen masallaci bai alfarma. Da ya ce shataral masjidil haram, ta wajen masallaci mai alfarma ba, bai ce saitin masallaci mai alfarma ba. Da Allah ya ce sai ya kalli saitin masallaci mai alfarma, to da dukkanin mu aiki ya same mu, domin dole sai ka kalli saitin. Amma yanzu da ce shaɗarar masjidil haram, kawai yanzu in kana yammacin Ka'aba kawai ka kalli gabas, saitin ta ne ba saitin ta ba ne, kawai shaɗarar masjidil haram, kai dai a zuciyarka ka san a nan Ka'aba take. Ina fata ana ganewa. To duka wannan Allah ya mana haka ne saboda alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ce ku mu'minai, wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shadarahu, a duk inda kuke to ku juyar da fuskar ku wato guraren masallaci mai alfarma. Duk inda kuke ku fuskantar da juyan ku fuskantar da fuskar ku ta wajen masallaci mai alfarma. Wa innal ladhina utul kitaba, haƙiƙa wa'annan da aka ba wa littafi wato Yahudawa da Nasara, la ya'lamuna annahu alhaq min rabbihim, sun sani lalle cewa Alqur'ani gaskiya ne tabbatacciya daga ubangijinsu, ko kuma a littafin da aka saukar musu gaskiya ne daga ubangijinsu, domin ya zo da kamannin Annabi Muhammadu, wato taurin kai ne yasa suka ƙi yadda da shi. Wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ba mai rafkana ba ne da abin da suke aikatawa na kafirci. Naka ku muminai kada ku damu da su, kawai ku ci gaba da bin umarnin Allah, ku ci gaba da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai Allah ya juyo kuma yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wala inataytal ladzina utul kitaba bi kulli ayatin, ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da za ka zo wa da ma'abota littafi Yahudawa da Nasara da kowace irin aya ko mu'ujiza ko alama da za ta tabbatar da gaskiyarka cewa daga Allah ka zo, wannan kuma umarni na alƙibla Allah ne ya umarni da shi. Allah ce ma tabi'u qiblataka, ba za su ba alƙiblarka ba saboda tsaurin kai da kuma ƙin gaskiya.
Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, haka kai ma ya Rasulullahi ba za ka bi alƙiblar su ba, domin alƙiblar su daban taka daban, kai addinin musulunci kake yi. Allah ce wa ma ba'aduhum bitabi'in qiblata ba'd, sannan sashin su ba zai zamo yana bin alƙiblar sashi ba, ma'ana Yahudu ba zai bi Nasara ba, Nasara ba zai bi Yahudu ba. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, idan da za ka biye wa soye-soyen zuciyarsu da suke kiran zuwa gare ka, da suke kiran ka zuwa gare ta na san zuciya, duk inda ka ji irin wannan, Allah yana kiɗaba da manzon Allah, amma kuma yana yin muradi da mu ne, domin annabi Allah ya sani ba zai bi son zuciyar Yahudu da Nasara ba. Don haka amma kai mai karatu da kai mai saurare, inda za ka bi son zuciyarsu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi na wahayi daga Allah Tabaraka wa ta'ala, innaka idan lamina zalimin, lalle haƙiƙa kai mai saurare idan ka bi son zuciyar Yahudu da Nasara, to lalle za ka zamo daga cikin waɗanda suka zalunci kansu. Amma annabi bai bi ba, kuma ba zai bi ba, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya shaida cewa annabi alaihi salatu wassalam yana nan akan wato tabarki madaidaici, domin sai da ma ya rantsuwa ya ce yasin wal qur'an al Hakim, sai ce innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Da haka wannan aya tana magana da manzon Allah, amma tana nufi ga mu ne. Duk wanda ya kuskura ya bi soye-soyen son zuciya irin na Yahudawa, da abin da suke raya mashi na ƙin manzon Allah, da abin da suke ƙaryatawa na saƙon da Allah ya sauka ga manzon Allah, to lallai mutum in yi haka zai zama daga cikin azzalumai. Sai Allah ya ce mi?
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. أينما تكونوا يات بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Na'am.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Wa likullin wajhatin huwa muwalliha fastabiqul khairat. Aynama takunu yati bikum Allahu jami'a inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram wa innahu lal-haqqu min rabbik wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa allazina atinahumul kitaba, wa'annan da aka ba wa littafin at-taura, ya arifunahu sun san shi, shiwa shi annabi Muhammadu, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suke sanin ƴaƴayensu. Ana Abdullahi bin Salam, wanda ba Yahudi ne da ya musulunta a gurin manzon Allah, shine yake cewa laqad araftuhu hina ra'aituhu kama a'rafu ibni wa ma'arifati li Muhammadin ashaddu. Yace wallahi lokacin da na ga manzon Allah sai na ga na san shi, na gane shi kamar yadda na san ɗana da na haifa. Sai ce kai sanin da ne wa manzon Allah ma ya fi sanin da ne wa ɗana. Saboda me? A cikin attaura an riga an faɗi ga kamanninsa, ga yanda yake, kai hatta garin da zai je hijira sai da Allah ya faɗa a cikin attaura. Saboda haka Abdullahi bin Salam ya ce na san shi kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Sai ce wa inna fariqan minhum, haƙiƙa wasu jama'a daga cikinsu, la yaktumuna al-haqqa, lalle haƙiƙa suna ɓoye gaskiya, ma'ana shine suna ɓoye kamannin manzon Allah, wa hum ya'lamun, alhalin kuma su sun san kamannin manzon Allah. Ana akwai kissar wani sahabi da ake kira Salman al-Farisi, Allah ya ƙara masa yadda. Salman al-Farisi mutumin ƙasar Farisa ne, wanda ita ce ƙasar Iran a yanzu. Iyayensa suna bautar wuta. Dama Farisawa asalinsu su wuta suke bautawa. Don haka kullum idan ya wayi gari Yana wannan bauta ta wuta da ya tar iyayen shi suna yi, amma a zuciyar shi baya jin nutsuwa da wannan bautar wutar da suke yi. To sai kasance yana kai ziyara wajen wani nasara wanda yake addinin Kirista. Na haka yana kai ziyaran nan sai ji ya fi son ya koma addinin Kiristanci. Da baban shi ya fuskanci haka, sai sa aka kamo Salman al-Farisi, sai aka sa mishi mari aka kulle shi. A kwana a tashi har dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mahaifin Salman al-Farisi ya rasu. Da ya rasu sai ya samu dama, na haka kawai kai tsaye sai ya koma addinin Kiristanci. Ya tare a gurin wannan faston, yana mishi hidima, yana karatu a gurin shi, yana sauran abubuwa na addinin Kiristanci. Yana cikin wannan addini, wannan fasto sai ya tsufa. Da ya tsufa sai ce, to kai Salmanu, gashi na tsufa, amma ina maka wasiya, akwai wani fasto da yana gari kaza, ka je ka same shi. A yanzu wannan addini namu yan damfara sun yi yawa. Tun fa a lokacin manzon Allah shekara 1400 suka wuce. Saboda haka amma akwai fasto a guri kaza, shine mai bin addinin Kiristanci tsakanin shi da Allah, ba damfara yake ba, sannan bai cakuɗa shi da ƙarya ba. Da haka Salman Farisi bayan wannan ya rasu sai tafi gurin wannan wanda aka mishi wasiya zuwa gare shi. Shi ma da ya je yana masa hidima, shi ma lokacin da ya zo rasuwa ya mishi wasiya ya tafi gurin wani. Da ya mishi kwatancen wannan na ukun, to shi ma da ya je yana masa hidima, to shine bayan da shi ma ya tsufa zai rasu, sai yake cewa to a yanzu a iya ilimin da Allah ya bani da binciken da na yi da kuma abin da Allah ya nuna min, a bayan ƙasa gaba ɗaya babu wani addini na Kiristanci da za ka bi a yanzu ka shiga aljanna, domin Allah ya riga ya aiko da annaban ƙarshen zamani. Amma abin da zan baka misali shine, shi wannan addini, shi wannan annabi na ƙarshen zamani yana da wasu alamomi guda uku, don haka sai ka riƙe. Sannan yana wani gari, amma zai hijira ya bar garin, za a kore shi, zai koma wani gari mai yawan dabinai, mai yawan duwatsu. Ya ba shi misalin garin Madina. Don haka sai ce ga dabbobi na nan ban da ɗa, saboda hidimar da kai min na ji daɗi, duk na danƙa su na baka. Don haka yana rasuwa Salman Farisi ya zama mai kuɗi mai dukiya. Dabbobin nan gaba ɗaya taho da su, sai zama ba abin da yake nema sai ina annabin ƙarshen zamani yake. Ya je nan ya kwana, ya je nan ya kwana. To a hanya sai haɗa 'yan damfara. Kun san an daɗe ana damfara a duniya. Yana tambaya ina annabin ƙarshen zamani yake, sai wasu suka ce ai sun sani. Suna tafiya da shi a hanya, ashe ɓarayi ne. Na haka sai suka wato yi mishi dabara, suka kwashe wannan dukiyoyin nashi gaba ɗaya, shi kuma suka je suka sai da shi a matsayin bawa ga waɗansu mutane. To amma inda za ku gane cewa mutum duk abin da zai yi nufi Allah, saboda Salman Farisi ya nufi Allah, wanda ya siyi Salman Farisi a matsayin bawa sai ya zama ashe ba Yahude ne da yake a garin Madina. Da haka yana kai shi Madina a matsayin bawa, maimakon Salman Farisi ya bakin cikin an raba shi da dukiya an mai da shi bawa, a'a sai yake farin cikin an kawo shi wani gari mai yawan dabinai mai yawan duwatsu. Don haka yana sa ran annabin na ƙarshen zamani a nan zai bayyana. To yana nan wata ran ya hau kan dabino yana cirowa mai gidansa dabino, sai ya wasu mutane sun zo wucewa suna maganan manzon Allah, ai ga annabin ƙarshen zamani can ya baro Maka zai je Madina, amma ya sauka a Quba. Kun san manzon Allah sallama ya fara zama a Quba. Quba tsakaninta da Madina gari ne kamar zai kai kamar a ce daga nan zuwa ɗan Batta haka ko ba da nisa sosai. Da haka annabi anan ya fara da zango, a nan ne ma aka saukar da sallar Juma'a ta farko. Masallacin Quba yana nan, in ka je za ka yi sallah nafila raka'a biyu, kai addu'a, duk abin da ka roƙa Allah yana amsa wa mutum a gurin. Da haka yana jin wannan labarin sai ya sauko daga kan dabino, sai yake tambaye su a ina annabin ya sauka. Sai mai gidansa ya ji, sai ya ce kai kana matsayin bawa, ina ruwanka da magana annabi, ka tafi ka je ka cigaba da aikinka. Haka ya haƙura, ba shi da ‘yanci, ya ci gaba da aiki, amma abin yana ransa. Bayan da ya gama aikin mai gidansa sai ya ɗebi dabino mai kyau, sai je tambaya ina annabi ya sauka a Quba, aka kwatanta masa, sai je samu manzon Allah. Yana zuwa gurin manzon Allah sai ya ce na zo ne na kawo maka sadaka. Annabi ya miƙo hannu zai karɓi dabino, da ya ji an ce sadaka sai ya janye hannunsa, sai ya ce wa sahabbai ku karɓi sadaka ku sani bana cin sadaka. To shi kuma dama wannan fasto ya gaya mishi, ya ce daga alamomin annabin ƙarshen zamani shine baya cin sadaka. Na biyu yana cin kyauta.
Na uku, akwai hatimin annabta a kafaɗarsa ta hagu daga baya. Da haka yana jin cewa annabi ya ce ba cin sadaka, sai ya ce to alhamdulillah na ji alama ta ɗaya, saura ta biyu. Da haka bayan ya gama ziyararsa ya koma ya ci gaba da bautarsa, da ya samu lokaci sai ƙara samun dabino mai kyau, ya zo ya gaida manzon Allah, sai ya ce gashi na kawo maka hadiya. Annabi sai ya karɓa, sai ya ci, sai ya raba wa sahabbansa. Sai ce na ga alama ta biyu, saura ta uku ita ce mai wahalar gani. Domin ya zan yi in ga annabi ba riga a jikinsa balle in ga wannan hatimin. Da haka sai ya koma. A kwana tashi nan sai sake dawowa gurin manzon Allah, sai tadda manzon Allah suna cin abinci tare da sahabbansa. Da ya zo sai ringa kewaya bayan manzon Allah. To kun san manzon Allah basirin bisirri gaibi qabla kiyani. Yana gani yana kewayawa kawai sai kalli Salmanu. Sai ce kana so ka gani ne? Sai ce eh ya Rasulullahi. Kawai sai annabi ya buɗe mashi kafaɗa sai ya gani. Sai ya sumbanci manzo Allah sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka muhammadur rasulullah. Da ya musulunta sai annabi sai ya sunanka? Sai ce Salmanu ibn man, danwa. Al'adar Larabawa in ka ce ni wani zaka ce dan wane. Sai ce Salmanu ibn al-Islam, dan musulunci. Aka ce ana sai na Umar ya fashe da kuka ce yau ga wani mutum ya musulunta yau amma duk ya fi mu. Don mu muna intisabi da iyayenmu amma shi ya ce shi dan musulunci ne. To da haka annabi alaihi salatu wasallam a bisa al'adarsa idan mutum ya musulunta, idan dan Makka ne to sai ya haɗa shi da ɗan Madina abota. Idan ɗan Madina ya haɗa shi da ɗan Makka, haka manzo Allah ke haɗa ukuwa islamiyya. Da haka sai sahabbai saboda shauƙin Salmanu sai suka dinga rige-rigen cewa manzo Allah ya haɗa su da shi ya zama ɗan uwansu. Sai manzo Allah ce Salmanu minna Ahlul Baiti. Eh, ai Salmanu ɗan gidanmu ne, Ahlul Baiti ne. Shi yasa Salmanu ya shiga ya samu daraja. Yana daga cikin darajar Salmanu akwai hadisi da manzo Allah sallama yake cewa da addini zai gudu ya bar duniya ya tashi sama, ya ce ko ya kai sarayya, ya ce ƴan uwan Salmanu sai sun buwa wannan addinin sai sun kawo shi, saboda jajircewar wato mutanensu da manzo Allah ke ishara akai. To haka Salmanu Farisi sai ya musulunta. Da ya musulunta sai wannan bayahudin ya ce a'a ai baka isa ba, ta yaya kana bawa zaka musulunta? Ya ringa wahalar da shi, ya hana shi zuwa gurin manzon Allah. Salmanu kuma kullum hankalin sai yana kan manzon Allah. To shine ranar sai ce to na ga ka matsa akan sai ka musulunta, idan kana so ka musulunta in baka yanci akwai sharadi guda ɗaya. Ga dabino zan baka, ka je ka shuka min a gona ta ta guri kaza. Idan ka shuka dabinon nan ya fito, in ya fito ya girma, in ya girma ya ƴaƴa, in ya ƴaƴa ka ɗebo min ƴaƴan na ci, daga ranar ka zama ɗa, ka zama mai yanci. Shi kuma ka'idar dabino za ka yi suna mishi ma kirari wanda ya shuka shi baya cin shi, domin ko yanzu da ake mishi allura irin na zamani yana shekara 7. Amma na da in ka shuka dabino ka'idarsa in ka ci da wuri shine in ya shekara 40. Kaga kenan me yake nufi? Sai bayan shekara 40. Amma haka Salmanu ya karɓa saboda yana takama da wa? Da manzon Allah. Sai ta gurin manzon Allah sai ya Rasulullahi kaji abin da ya faru da ni da mai gidana. Annabi ya ce wata gona ce guri kaza, ya ce mu je. Annabi ya tafi da shi da sahabbansa, an ce da Sayyidina Umar da sayyidina Abubakar. Salmanu yana haƙa rami, annabi yana sa dabino, yana takawa da ƙafarsa mai albarka, sai da ya shuke gonan nan gaba ɗaya sayyidina Rasulullahi. Kafin ya gama shukar har dabinon ya kumbura, har ya tsiro, har ya fito. Aka ce a wannan shekarar dabinon ya girma, ya yi fure, ya yi ‘ya'ya, ya ɗebo ‘ya'yan ya kawo mai gidansa. Mai gidan ya kalla, ya je gonan, ya tabbatar ba tsafi ba ne, ba da fa'ida ba ne. Ya ce ba yanda zai dole ya yanta shi. Shine malamin shi nake cewa utika salmanun bi shauqi habibina fala tatanaha law mala'atul mujallada. Yace an yanta Salman al-Farisi saboda shauƙin manzon Allah. Yace fala tatanaha, mu'jizarsa ba ta karewa, law mala'atul mujallada, ko da zan cika babban littafi. Saboda haka shine Allah ke gaya mana ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Da yawa daga cikin suna ɓoye gaskiya alhalin sun sani. Kun ga shi wancan fasto da ya gaya wa Salman al-Farisi ga kamannin manzon Allah, ga kaza ga kaza ga kaza. Ai kaga Salman al-Farisi yana zuwa garin ma ya gane nan garin Annabi Muhammad ne. Ina fata ana ganewa. To kaga da a ce yayi karatun littafin da hatta kamannin da ɗabi'unsa duka sai ya gane. Ina fata ana ganewa. Sai ne Allah ya ce to alhaqqu min rabbika. Gaisuwa gaskiya ce fa Ga ta nan muraran daga Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, kada ka kasance daga cikin masu shakka ko kokonto a cikin wannan wato ainihin gaskiya. Wali kullin wujhatin, ya ce ga kowace al'umma suna da mafuskanta, ma'ana suna da alƙibla, huwa muwalliha, inda suke fuskanta a wajen sallarsu. Annabi Ibrahim suna fuskantar Ka'aba, Annabi Hudu, Annabi Musa, kowane mutane da jama'a su suna da alƙibla huwa muwalliha, a wata ƙira'ar huwa muwallaha. Allah ce fastabiqul khairat, ya ku mu'minai ku yi gaggawa ku tafi zuwa aikin alkhairi. Aina ma takunu ya ati bikum Allahu jami'a, a duk inda kuka kasance Allah zai zo muku da shi baki ɗaya. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan dukan komai. Wannan aya aina ma takunu yati bikum Allahu jami'a, ita ma ana isti'malin ta ga wanda aljani ya shafa, musamman mata da suke samun kansu a matsala ta aljanu su bige su. To wani lokacin sai a ta yin ruƙiya ko a ta karatu, aljanin ya ƙi bayyana ko ya ƙi zuwa. To dan ya ƙi zuwa, da an fara aina ma takunu yati bikum Allahu jami'a ana karantawa, to ko sun kai suno gaba ɗaya Allah zai tattaro su, zai zo da su. Daga nan sai a kuma abin da za a yi maganin su. Amma ba na ce mutum ya yi ba ne. Dalili shine a yanzu mafi yawanci ruƙiya da ake, mutane ba su iya ruƙiya ba gaskiya. Domin da yawa idan kai wa mutum karatun Ƙur'ani dan aljani ya fita daga jikin shi, wani ma sai ga aljanin sun ƙaru. Me yasa? Mafi yawancin masu yin ruƙiyar ba su da kyakkyawar zuciya da tsarkin ruhi da za su iya koran aljanin. Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ƙara masa yadda, aka ce da wata mata aljani ya buge ta, aka je aka gaya mishi, ka zo ka yi mata addu'a ko ka yi mata karatun Qur'ani. Aka ce takalmin sai ya ɗauka ya bayar, ya ce ku je ku dake ta da wannan takalmin. Ana zuwa da takalmin an yi haka, aljanin ya ce ku dakata zan fita. Tun da ya fita har ta mutu bai ƙara dawa gurin ta ba. Amma me yasa yanzu a ga mutum ya zo ya ta karatu, ya ta karatu, wani ma ya ta tilawa, amma su ki fita? Ba daga Qur'anin ba ne, kai ne karanta Qur'anin zuciyarka. Qur'anin ba bai zauna yadda ya kamata ba. An ce akwai wani mutum da ya taɓa samun matsala, yashi aljani ya taɓa ta, sai ya kira wani malami. Malamin yana zuwa sai ya karanta wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid kafa ɗaya. Aljanin sai ya fita. An ce tun daga ranar yarinya ta samu lafiya. Aljanin bai sake dawowa ba sai ran da wannan malamin ya rasu. Yana dawowa wannan mai gidan, wannan malamin sai ya tuna ayar da wannan malamin ya karanta, kawai shi ma sai zai tsaya, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Aljanin sai ya ce ai ba wancan ba ne, yake fita. Ina fata ana ganewa. To saka shi sa mafi yawanci da ka je kai ta fama wannan ruƙiyar kana jawo wasu aljanin, gara ka je gurin wanda za su baka magungunan da za ka sha. Akwai magungunan da kai isti'malin su na ganyayyaki, na saiwa, na waye, to jikin da ɗacin da ba zai iya zama a jikinsa ba sai ya rabu da shi. Ina fata ana ganewa. Na haka na ba da wannan fa'idan ne, amma ban ce a je a yi ba. Na kaka je ka tarkato a yanka aljani ko ba, amma dai ana yi. Idan kuma ka yarda da kanka cewa kana da tsarkin ruhi da tsarkin zuciya kana yi, to dai wannan aya ce da take tattaro in aljani ya ƙi magana zai yi da izinin Allah. Sannan kuma idan ma an samu gagararren aljanin, to in dai kana karanta wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ila dhikril alamin, ana tofawa, ana kuma rubutawa, kuma ana tofawa a ruwa ana ba mai aljani yana sha, to insha Allah shi ma ana samun sauƙi. Allah ya sa mu dace. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa min haisu kharajta, duk inda ka fita dan tafiya ya manzan Allah, fa walli wajhaka shadar al-masjidil haram, ka juye da fuskarka wajen masallaci mai alfarma idan za ka yi sallah. Ma'ana ba manzan Allah kaɗai ba, har mu ne gaba ɗaya. Wa innahu lal haqqu min rabbik, haƙiƙa wannan shine gaskiya daga Ubangijinka. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, lalle Allah ba mai rafkana ba ne ga abin da wato ainihin kuke aikatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na'am.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu liyalla yakuna lin-nasi alaykum hujja illa alladhina zalamu minhum fala takhshawhum wakhshawni wa li'utimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa min haythu kharajta, ya saka maimaita abin da ya faɗa a baya, duk inda ka fuskanta ya manzon Allah, fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka juyar da fuskarka masallaci mai alfarma. Wa haisu ma kuntum, kuma muminai duk inda kuke, fawallu wujuhakum shadarahu, ku juyar da fuskarku ta wajensa, ma'ana masallaci mai alfarma. Wannan Allah ya maimaita ne saboda ƙarfafawa, amma da zarar an yi wa manzon Allah umarni yayi kaza, to ai gaba ɗaya mu ma duka abin da ake mana umarni da shi kenan. Allah sai li Allah yakuna lin-nasi alaikum hujja, saboda kada ya zama ya kasance ga Yahudawa da Nasara akwai wani mujadala ko jayayya tsakaninku da su. Illal ladhina zalamu minhum, sai dai wayanda suka yi zalunci daga cikin su, wayannan ko me za a yi musu ba za su yadda ba, kuma ba za su miƙa wuya ba, za su ci gaba kuma da kawo muku jayayya da hujjoji na ƙarya. Allah ce fala takhshawhum, kada ku ji tsoron su, kada ku yi shayin su, kada ku kula su. Wakhshawni, ku ji tsoro na, bin umarni na da kuma ainihin hani daga hane-hane na. Wali utimma ni'mati alaikum, na yi wannan ne don in cika ni'imata a gare ku ta musulunci da shari'a. Wala Allah kuma tahtadun, domin haƙiƙa ku idan kuka bi shari'a ta za ku shirya zuwa tafarki madaidaici. To alhamdulillahi, kamar yadda muka saba karatun mukan yi shi ne awa ɗaya, wani lokacin ma mukan rage minti 5, saboda khairul kalami ma qalla wa dalla. Sannan mafi yawancin abin aka yi shi ɗan madaidaici sai ga an fi jin daɗinsa, an fi marmarinsa, sannan kuma ya fi shiga. Malaman Ƙur'ani suna gaya mana cewa ko a makaranta idan kana so yara su koyi karatu, idan kana yin karatu ne a aji ko kuma kana yin karatu ne ma na allo ko ma menene, to idan kana son karatun ya zauna, to kada ka wuce minti 90. Minti 90 a ka'idar bincike ya tabbatar shine abin da idan kana gaya wa mutum abu kwakwalwar shi take iya ɗauka, take iya riƙewa, take iya fahimta, take iya ganewa. Amma da ya wuce minti 90, to abin da ta ɗauka za ta ringa zubarwa. Ina fata ana ganewa. To shi yasa wani lokacin zaka ga a makaranta sai a ce da minti 45, to sai a fita break, sai wani ya shigo, an yi minti 45 sai to yara a tashe su su huta. Tun zamanin Sayyidina Umar shi ya ƙirƙiro break, turawa suka ƙwace mana. Zamanin Sayyidina Umar ana cikin karatu sai ce yara su tashi a je a yi wasa, a yi odiyo diyo, a yi langa, a yi abubuwa na nishaɗi. Idan gari in yara suka ɗan sakata suka wala, sai kuma a dawo sai a ɗora da karatu. Domin kuma sai zama ba ma yi, da turawa suka zo kuma sai suka dawo da shi, sai a kada ƙararrawa ko sai yara su fita su yi ta wasa, in suka dawo sai ga yaro ya dawo da karsashi yana yin karatu. To haka wannan shi yasa muka ci zamanin ga yin karatu na awa ɗaya. Muna fata kuma abin da muke faɗa Allah ya sa ana ganewa ana fahimta. Allah kuma ya sa mu da muke karantawa da ku da kuke saurare, Allah ya sa mu zama muna aiki da abin da muke ji. Allah ya tsare mu da ƙaulin bila amali. Amma wasu daga cikin mutane kuma suka ce suna ganin tunda juma'a ce ya kamata a ce a ringa yin karatu har zuwa la'asar, an tashi a sallar la'asar. To nace to wannan ma abu ne mai kyau. Da amma idan muka yi haka kuma mun saba yanda muka saba yi. Da amma tunda dai su mutane suka ba da shawara, to kaga an ce ba a kinta mutane ko? Wa an ce da barawo ka gudu. Sai ce ba a kinta mutane. To ina ganin dai na? Yawwa, yanda aka saba ko? To alhamdulillah. To kun ga Yallaɓai ya ba da shawara a yi haƙuri ɗin yanda aka saba awa ɗayan, sai a yi addu'a.
In yaso an yi addu'a, wanda suke da zarafin tsayawa su yi sallah sai su yi sallah a nan, wanda kuma suke da uzuri sai kowa ya kama gabansa ko? Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karfafi imaninmu, Allah ya tsare mana mutuncinmu, Allah ya tsare mana addininmu, Allah ya tsare mana lafiyarmu, Allah ya tsare mana garuruwanmu, Allah ya tsare mana iyalanmu, Allah ya tsare mana almajiranmu, Allah ya tsare mana ƴaƴanmu, Allah ya tsare mana shugabanninmu. Allah duk abin da ka ba mu Allah ka tsare mana shi albarkar manzon Allah. Kasanmu Allah ka ba mu zaman lafiya. Wannan tsada ta rayuwa da ake fama da ita Allah ka yaye mana. Allah ka hore mana abin siya. Shugabanninmu Allah ka sa musu tausayi da adalci. Mawadatanmu Allah ka sa musu tausayi da jin kai. Albarkar sayyidina Rasulullahi. Fatiha da salatul Fati.